Shi ke ne labai, shigo ciki. Jami'ai! Sauri!
Mu je mana.
Halo, an gano ɗan ta'addan Indiya, yanzu nan ya fece.
Kana son wannan gari sosai ko? A shi kenan. Lokacin da nake ƙasa da babana yake na ɗauka ba abin da ke faruwa a nan. Na ma samu labarin cewa wai mutumin da ake nema a Indiya ya gudu wannan ƙasa. Ka ji ɗan labarin ko?
Lina.
Kai, ka ji yadda ka kira wani wani gwanin daɗi?
Dan Allah.
Ya zan yi ne mai gida?
Ga inda giyar take.
Nadima, Lina.
Kamar yadda muka samu labari ko inda kike to Arjun yana wajen. Ki yi ƙoƙari ki gano haka ɗin.
Shi kenan madam.
Na gode miki. Komai ya taso a gabatar.
So amma dai yanzu a taƙaice wani abin kake gabatarwa daban wanda kake yi ko kuma aikin mission ɗin kake a haka? Na gabatar da kaina sannan kuma na yi ma tambaya ko dai za ka tsira ko kuma ba za ka samu nasara ba. So amma dai ya rage naka. Kana ganin za a samu nasara a mission ɗin Nadiya?
To yaya za a yi?
Da Allah cire mana tukunna.
A ku gafarce ni.
Faɗi.
Samira Rashid ba ta nan ne?
Wai wannan ai ba mu sani ba. Ai kusan wata 6 kenan mu ba mu san ma menene yake tafiya ba gaba ɗaya. Ai gaba ki ɗaya ba mu san inda ta yi ba.
To dan Allah akwai numban ta.
Kwana 3 da suka wuce na samu kiraye-kiraye da dama.
To idan dai har ta kira ka ko kuma ka samu wani bayani akan ta ka ce mata Fatima ta zo. Shikenan dan Allah ka sanar mata.
A shikenan zan gaya mata ai.
Shikenan sai gobe.
A baki da matsala ba matsala zan gaya mata.
Na gode sosai.
Da Allah ku kula da abubuwan ba. Da Allah ya labai ka sauri idan zaka ɗauki wani hoto ne. A'a, ya labai wannan ya ƙunshi abubuwa da dama ai. Abubuwa da dama kuma.
Ai wannan ba wani abu ne mai dama ba, kamar list ne na hannun riga fa.
Karya fulan majami'ar Raj.
Ai mun kai mar hari yallaɓai, amma gaba ki ɗaya ya kama hanya ya gudu.
ID card.
Da gaske mun kai masa hari, ya ɗauki ID card ɗin ya gudu yallaɓai.
To kayan sa fa?
Yallaɓai da muka kai mar hari, ma kayan ma sai ya ɗauka kawai ya gudu.
Ina so ku gane wanda kuka kai hari zai zama wani mutum ne na daban kawai. Domin mai kai hari yadda yake kai nasa harin ya kamata ya yi shi da kwarewa. Tare da kuɗin a kusa da ko ya dake mutane har guda 5 ya gudu. Wani wace irin cakwakiya ce a gare ku?
Yallaɓai ai ba ni ne dukan ba. Shi ne min dan mazan duka sannan kuma ya ƙwace min kayana.
Ya ina jin ka yi magana.
Ina mai majami'ar Raj da adireshin ta.
Dala ka san wannan? Malam ko ka san wannan? Dala ka taba ganin wannan? Ku gafarce ni, na wuce awa ɗaya na ta faman neman ta, ko ka ga inda ta yi?
Ha?
Dan Allah ka ganta a kusa kusa?
Ina wallahi ban taba ganin ta ba ma. Wata ta zo. Ke wace ce? Wace ce ke?
Kai, bari mana, waye, ka bari!
Wai yana. Kar ki matsa, kina motsawa.
Ai da ka ɗan jira na wani lokaci ni ma zan iya shuɗe su.
Ki yi haƙuri, ai ban sani ba ne. Kada ki ce za ki fushi.
Zai zo, zai zo ko?
A don Allah gafarce ne. 12 ga watan Nuwamba ake ta maka magana game da wani hoto.
Wannan Samanta ne za ta duba, yallaɓai. Ni ya zan yi, ita ta riga ta yi aure. Idan kana son wata ne kuma ka gaya min, zan aiko ma.
Dan sarkin magana.
Ka fahimta? Ba wani zancen flat ko wani maganar banki ko wani abu, ni gama ɗayan su duba damuwa ta bane.
Wato ka lalata komai kenan. Gaba. Dakata. Jawo jawo magani. Ƙara jawo jawo shi kusa. Ya gwatsa da shi a nan. Dakata. Ina zuwa, barin gani. Dawo da shi baya. Baya kaɗan. Zoƙo magani. Dakata.
उसी घर में गया।
Mai sauri mu je. Gabaki ɗaya sun tafi, ni ma kuma zan tafi.
A, ni ma zan biyo ka.
Kai, zo gare ni kawai, zan faɗa miki yadda za a yi.
Arjun. Arjun. Arjun, ka kula. Je ka. Ɗaya. Biyu. Da akwai mutum ɗaya a gidan wanka. Ƙofa ta shida. Kaɗan jira kaɗan, yana fitowa daga cikin ɗaki. Ka kiyaye, kaɗan ya ƙasa kaɗan. Yawwa, yayi. Ba sauran tambaya. Ka je kawai kai tsaye sai ka buɗe ƙofa. An samu kuskure, don Allah ka yi haƙuri. Na gode. Yau wace uban shi. Ka yi ƙasa kaɗan, yawwa, kaɗan gyara.
Ke, suna kusa da ni ne ba.
Ya haƙuri.
Babu komai, na gode.
Da akwai wani a ciki kuma. Ka buɗe ƙofar kawai. Kai, yana zuwa fa. Bar ɗakin kawai. Ɗaya gefen, yallaɓai, yawa yana nan a ciki. Jeka jeka, ya gudu ƙofar bayan gida. Arjun, kai harbi.
To ai ƙaramin yaro ne. Har yanzu da akwai wani?
Babu kowa. So amma fa wannan yaron da kake gani zai iya kawo maka damuwa. Ba mu kuma da lokaci mai yawa.
Na sani ai. Ina dubawa ne na ga miya anan. Kowa ya shiga taitayinsa. A nan gurin banda safaran makami ba abin da ake yi.
Ai dama al'amuran da suke ta gabatarwa kenan.
Nan da 'yan mintuna zan fito.
Rubuta sunana da Arabic, sannan an sa mission gobe. Lina, kina jin abin da nake faɗa? Kai? Lina?
Kai, Arjun, sun iso fa. Arjun, sun iso, ka fito. Arjun, ka fito. Arjun, ka ji ni. Arjun, ka saurare ni na ce. Sun zo fa, ka fito. Arjun, kana ji na ku Arjun? Arjun, Arjun, kana sauraro na? Arjun, ka ji ni. Don Allah, ka ji ni mana Arjun. Arjun, Arjun, su ma fa suna shigowa yanzu. Kana ji na Arjun? Arjun, Arjun, ka fito. Kana ji na Arjun?
Ya kashe kowa dan uwa. Yana ina? Gaya min yana ina, ki gaya min. Idan kuma kin ƙi yanzu na zan iya shege kiki magana. Ki magana mana.
Na ce ki magana.
Kina da lafiya ko? To miƙe.
Waye mai wannan kiran haka?
Idan kina so ki fahimci wannan kira to ki danna kowanne maballi. Yallaɓai Gopi, Fasad ne yake magana daga Axis Bank. Yallaɓai, kana da buƙatar ganin ma'aikata ne? Ya za a ce ki je daga Fulani kuma a ce ki rasa nono a jiki? Wai me faru? Kin san yallaɓai yana buga kuɗin jabu, gwamnati kawai sai ta kama shi.
To amma lafiya
To madan, ya za a yi? Ina za ka je, ina za ka fito? Kuma dai a wannan duniya kawai tafiya yake da ya kamata.
Lokacin da gwamnati ta rufe asusun Kumar, me yasa ku ba ku ce wani abu ba?
Arjun Kumar, wana kuma waye? Wana ai gurin Gopi ne.
Oho, abin da nake son na faɗa kenan nima.
Oh, haka ne, na sani. To, yanzu ya akai? Ga ina, ba ki canka daidai ba. Wayyo ni duniya, kukan zakara jawabi.
Ya aka yi ne? Shin kuma yana tafiya daidai?
Me kake da buƙata?
Ina da buƙatar plate ɗin DVD.
Kana so ka kalli abubuwan jin daɗi ne?
Kamar ya? Ina nufin yaƙin Bauchi fin ɗan yanayi, ka gane?
A'a, ina nufin kawai kamfanin Siman nake nema.
Ga DVD, ga VHS, wanda kake so ka ɗauka.
Amma ba kada ka yi kuskure.
Idan dai muka so ba mai shigowa hanyar da muke gabatar da lamuranmu, mu burinmu kawai guda ɗaya ne, shine mu ragargaza Indiya. Wannan yaƙi kuma ya fara ne shekara 30 da suka gabata. Hakanan kuma wannan yaƙi zai ta tafiya har sai mun cimma burinmu. Kuma cikin waɗanda muke horarwa har da waɗanda su ma suka kasance wato Indiyawa ne. Yau Indiya za ta shiga uku, kuma sannan gobe za mu tarwatsa komai da komai mu shirya wata sabuwar ƙasa ta daban. Koya kuka ce yara?
Wannan gaskiya ne.
Koya kuka ce yara?
Wannan gaskiya ne.
Indiya suka yi ƙoƙarin ganin cewa sai sun ga bayan wato ƙasar mu ta Pakistani. Daga wannan lokacin mu ma muka ɗauki alwashin cewa duk inda za mu ƙarar da ƙarfin mu sai mun ga bayan Indiya. Sam sam mu ba ma da buƙatar sai mun bi ta boda domin ganin bayan wannan ƙasar Indiya. Mu ta ƙarƙashin ƙasa ma za mu shiga ƙasar Indiya. Yaro, me kake da buƙata ne? Bindiga. Salma, ke kuma me kike da buƙata kenan?
Wasa.
Salma, na ce me kike da buƙata?
Bindiga.
Indiya ƙasa ce mai son ta ga bayan mu gaba ɗaya. Mu kuma shine muke ƙoƙarin tsaida haka ɗin. Da haka al'amarin yake kasancewa, ƙananan yaran mu ma muna horar da su domin su fuskanci sai da rai a matsayin za su iya bada rayuwarsu a ƙasar su. Wata ko Indiyar.
An gama ranka daɗe.
Waya.
Baba.
Ya haka ina jin ka. Me ya faru, Gopi?
Me yasa ka min ƙarya dangane da mahaifina?
Gopi.
Menene gaskiyar lamarin nan?
Ah, Gopi, da Allah.
Kawai ka faɗa min gaskiya.
Da ni da mahaifinka abokanai ne. Mun haɗu ne a aikin soja. Mu sojoji ne masu matuƙar haɗin kai. Yadda abin yake, waje ne mai matuƙar nishaɗi. Daga baya abotanmu sai ta zamanto dangantaka. Sai muka ƙulla zamanci sosai, muka saman mu a Saraj wato recruit. Bayan haka, ni da shi muka gabatar da DJ wato dangane da wannan al'amarin. Ni na jima da sanin mahaifiyarka dama. Dangane da lamarin mahaifiyarka, wata ran ni da babanka muka kasance a ƙofar asibiti. A koda yaushe kuma a kowane wata mahaifinka yakan zo domin ya ganka.
Baba.
A wannan lokacin ne ka ga mahaifinka gani na ƙarshe. Shi ne aka sanya shi a matsayin sakin ofisa. Sai daga baya aka gano cewa ana samun wato gurɓatattun labarurruka. Daga wannan lokacin kuma shikenan da ni da Khalil ɗina sai muka kasance muna bincike akan lamarin. Sama kaɗan. Kobiyar? Ah, haka labarin ya zo ya kasance?
Ka gani ko? Har da wasu littattafai ma a hannunsu. Yana ƙoƙarin basu.
Ba na gani. Yana ba su ayi. Ai ya masu ma. Ci gaba da faɗa. Yawa, mu san yana zami kawai. Mu danna musu. Ci gaba da harbi kawai.
Satiya, Satiya.
Oh, kan ƙyale ni, kan ƙyale ni. Kai ƙoƙari ka je ka mota kan kawai, kan gane?
Hey, Shankal, Shankal bije kai.
Meje! Kai ne?
Saboda kuɗi kawai, Ragubiyar?
Ni ba sunana Ragubir ba, nan kuma ba ƙasa ta bace.
An bije, an bije. Shi ne ‘'yan ƙunan baƙin wake kawai suka kashe Ragobir, suka jefa gangar jikinsa a cikin ruwa. Ba wai an kashe Ragobir ba ne domin shi mahaifinka ne, sai wai dan shi ɗan ta'adda ne kawai na cikin ‘'yan ƙula baƙin wake. Wannan shi ne ainihin babanka. Duka ya kasance tare da su.
Kuma da wuta.
Su ne suka kashe shi. Dalilin haka ne wannan 'yan ta'adda suke ta banka dukkanin 'yan da ma kasa kanka. Saboda haka ne iyakacin bakin ƙoƙari na domin ganin na cece ka. Ta yau zan a ce Gopi ɗina ɗan gidan nan ta'adda ne? Dan ba na son kowa ya gane haka, shi yasa ko gwamnatin ban gayawa ba. Ragobiyar shi ne ya juye ya zama to babban ɗan ta'adda. Shi ne wanda ya sauya salo kamar soja, a shi ɗan ta'adda ne shi. Domin haka aka kashe shi. Ni ma zan iya kashe shi, zan iya kashe shi. Ta yaya za ka ga sauraro wannan gaskiya a wajen?
Yana nan a raye. Har yanzu yana nan da ransa.
Ha?
Baba! Baba!
Oh, me faru?
Baba! Baba!
Raju!
Ina babana?
Gashi nan a gabanka.
Na ce ina babana?
Ba gashi nan ba a gabanka. Daga Mumbai za mu hau hanya, daga can kuma za mu hau jirgin ruwa zuwa Karachi. A halin yanzu ba inda za ka iya komawa. Ka gama shirya komai naka na can ko? Gobe goben nan za ka tafi. Kai ne wannan ɗan nawa ko?
Saboda haka ne kake da buƙatar zaka kashe ni?
Na kashe ka kuma? Tun shekara 20 da suka gabata nake bakin cikin mutuwarka. Ka san ta aka yi na san cewa kana raye? Takardar neman aikinka. Bayan na gama bincikawa na tabbata cewa kai ɗana ne. Na gano cewa kai ne ɗana Gopi. Haka ne, a Trinidad ma ai da akwai mutane na. Na san cewa mutane ba za su fahimta ba, ba za su gane ba, ba kuma za su san me ake ciki ba. A A shekara 20 da suka wuce, me ka sani game da aiki? Ƙasa, sojoji, teranga ko trinetara? A cikin ƙauna na zaune gare ka. Wato waɗannan su ne suka sa maka ƙaimin cewa ka kashe mahaifinka ko? Sai ka sanya man suna kuma ɗan ta'adda ko? To koma dai menene, kai ɗana ne wanda na haifa. Tun lokacin da na ji ka shiga Trinetara, ni ma na fara shirya nawa tsarin. Harbi ɗaya. Kisan da aka yi wa Damodar da Acari duka ni ne na haifar da su, don na san cewa koma da ya ne ba za ka yi da gaskiyar ba. Na san kuma ba za a kashe ka ba. Idan ka sa kai a irin wannan lamuran, ba za ka samu mazauni ba ko matsuguni, kai gunda za ka yi rayuwa ma sai ya gagare ka. Don haka ne tunanin da kirawo ka zuwa gare ni. Wataƙila za ka yarda domin rayuwa. Bayan haka ina fatan za ka yarda. Na san da farko za ka cije, amma a ƙarshe dole ka zo tare da ni. A tare da ni za ka rayu. Wannan ƙasa ce domin ta raba ɗa da uba ta shirya wannan manaƙisan nan ta raba mu. Wannan ƙasar azzalumai ce. Kai, babbar makamina kuma Samira, ɗaya daga cikin manyan sojojinmu. Ni na sanya ta je kusa da kai ta kusance ka domin ta gano komai da komai naka baki ɗaya. Gaskiya ta yi ƙoƙari. Amma na san cewa ba cikin sauƙi za a samu komai ba. Domin haka na shirya wannan domin na ba Samira mamaki. Na ba ta wannan allurar.
Abi?
Da farko dai ta ɗan tsargo a ranta, daga baya kuma ta yi tunani ta gano wannan shine dalilin rashin zuwan Satiya.
Idan ma baka samu damar zuwa yanzu ba, sati na gaba ai zaka iya zuwa.
Inda a ce ya amince da abin da na shirya, to ba iya da mu shi ma da ya mutu. Kowa da kowa ma a cikin su wani ranar da ya mutu. Bangare da shagar kashin kafa ta take. Na ɗauka cewa aiki yake yi. Ha, na son daidaita komai da komai. Sai aka samu rashin sa'a, wannan allura bata haɗa da shi ba. Amma Samira bata san cewa mu muna ganin komai ba. Kawai ita tana jefa ƙafafu ne. Don haka shiri na biyu. Na turo ta gunka ne domin ni na samu kusanci da kai, sai naga tana so ta matso kusa da kai sosai, ni kuma ta nisanta ni da kai. Ya kamata ka san kowa ne ya aikata wannan, domin na gani na kawo ka kusa da ni, sai na yi tunani na nemo wani.
To akwai wani abu kuma? Baba!
Wannan rashin ka na ƙarshe kenan.
Wannan ita ce haɗuwar mu ta biyu. Zai iya yiwuwa kai mahaifinsa ne, amma kuma yaro na ne, jinin ka ne shi. Amma ni na ɗora shi akan hanyar gobiyar.
Rana! Ni suna na Rana, Rana!
Tabbas ka ji gaskiya, kuma ba zan taɓa amincewa da haka ɗin ba cikin sauƙi. Ni ma ina da tsari na na biyu. Tinantira tana ganin komai.
Ku je.
A'a!
Gobe bindiga!
Kowa ya fito, kowa da kowa ku ce ya fito kawai. Kowa ya fito, kowa ya bata kashi, kowa ya zo waje. Mu je. Daure shi. Daure shi.
Kai, kar ka matsa.
Ka sake shi.
Zan sake shi, amma za ka zo mu je.
Ka miƙa kanka rana.
Kana cewa rana, ni kuma baba nake buƙatar na ji kace. Ni da kai ba mu da wani bambanci ai. Ka gani ina riƙe bindiga. Kai ma abin da kake riƙewa ke ɗan leƙen asirin tire na tara ne, kuma ɗan leƙen asirin ƴan ƙula baƙin wake. In ya kasance ba kuskure kake ba, ya zai kasance ni na kuskure? Ta ina ne kuskure?
Wannan ƙasar da kake cutarwa rana, ni kuma ka sani cewa ni ita nake karewa.
Za ka kashe babanka kenan?
Zan kashe shi idan ta kama na kashe shi.
Shekara 20 kenan aka raban da ɗana. Kasancewar yanzu nan gashi ka kasance a gabana akan idona, amma ba za ka zo gare ni ba. Kenan kun wannan za ka zo?
A'a, shi na kake gani zai iya bayar da rayuwarsa wa ƙasarsa. Ko da zan mutu shi ba zai zo gare ka ba.
Gobi na ce ka zo mu je. Ka zo mana.
Dukkanin wannan abin da na gani, ta zan kasance kuma tare da kai?
Amma ai kai jini na ne. Kawo yanzu da wannan tunanin kawai nake rayuwa.
Kana ka amince da shi, yana son ya amfani da wani ne juya ma zuciya.
Shi ma idan da ya samu dama kashe ne yake so yayi. Shekara 20 da suka wuce yayi ƙoƙarin kashe ni. Da ya samu dama kashe ni zai yi kawai. Kai ma kuma zai iya yiwuwa ya kashe ka din. Mugu kawai yana nema sai ya raba da ubansa mahaukaci. Wai ina so ne amfani da wannan canja maka zuciya. A'a Gofi, ba na so, ba na son haka. Ni ba na son wannan din, ba na son wancan din, tirinin ga din da tirinin tira din duk ba na so. Ni kawai kai nake buƙata, ka zo tare da ni. Ka zo mana. Ka taho mana.
To yanzu idan babana ya mutu ni kuma ya zan yi?
Wannan kake so ko kuma ni?
Babana shine ƙwarin gwiwata.
Shan wannan kake buƙata ko kuma babanka kake so?
Idan har tunanin babanka zai iya shan gabanka, to lallai ba za ka ceci ƙasar ka ba.
Gobe, shin wannan kake ƙauna ko babanka kake so?
Ni ƙasata nake so.
Na ji daɗi sosai Arjun, ka dawo gare ni. To amma Allah, faɗa min abu guda ɗaya, ya aka yi ka samu ilimi har na zuwa Trinetra?
Na tabbatar da cewa Nadiya ya tallafa. Shi ne ya shirya min komai, passport da kuma duk abin da nake so. Na samu wani taimakon daga Trinetra.
Ki je ki taimaka ma Gofi.
To madam.
Ku je.
Kamun a kai wannan harin na samu labarin cewa Mamman Ali ya mutu. Baran an kirawo namba ta tare da modern number ɗin, sai Nadiya take tunanin ko Satiya ne ya aikata haka ɗin.
Hello Satiya?
Da akwai wani mutumin shi a cikin Trinetra.
Daga cikin hakan sai ne bincike domin na gano shin ma wane ne.
To waye?
Sham.
Wannan ta asalin ce kuwa? To shi kenan, bari zan shirya a can.
Kai ne mutumin da ka ba madabodar wannan barasar, sannan kai ne ka je neman Satiya kuma a majami'ar can. Kuma kai ne mutumin da ka gaya ma Rana inna Satiya yake. Kuma da ƙarshe kai ne mutumin da ka yi bincike dangane da Samira.
Mai kake so ka aikata dangane da wata Samira da ta yi komai? A Bangalo ma Samira ita ne ta aikata komai da komai, babu ruwana.
Shin kaga bidiyon da aka yi ne na Bangalo ɗin?
Ɗana Sham, me kake da buƙata?
Kwamfuta.
Sannan Rana. Yanzu kuma kai.
Yanzu?
Eh, yanzu.
Babu wani bambanci. Ai ina kallon kai sha.
Wasiƙan Samira an turo maka ne daga can Bangalo.
Ina so ka gane Gofi, yadda kake tsammani a kaina, samsan abin ba haka yake ba. Ina so in gaya ma gaskiya, amma ina tsoro. Amma yanzu na fahimci cewa irin son da nake maka yafi rayuwata muhimmanci. Amma ina tunanin ta ya zan gaya ma. Abin da kai shi ke ta faɗo min a raina. Wannan ita ce wasiƙata. Ina ƙaunar ka. Samira Sheikh.
Ka ga wasiƙar roƙon gafara ko?
Da farko kin ce min ɗan ta'adda, kuma yanzu kina ce min ne haƙuri.
Ka ɗauka cewa ba komai. Akwai wani aiki da za ka yi zuwa nan gaba. Kana iya tuna maganganun Acharya?
Duniyar da za ku shiga a cikin wannan aiki, lalle ba ita kuke gani ba. Sannan kuma a cikin tafiyar haske, lalle wannan duniya ce ta duhu. A ciki da akwai hare-hare, sannan kuma da cutarwa. Ga bakin ciki, sannan kuma ga kaɗaici. Wani lokaci ka ci nasara, wani lokaci kuma ka faɗi. Amma kuma duk da haka, idan dai har mutuwa ta kusanto ka, kada ka ce za ka damu da rayuwarka, ka fara yin tunanin ƙasarka tukuna. Kada ka fara tunanin cewa za ka bar ƙasarka ta faɗa cikin wani yanayi ko kuma ta waya domin mutanen baya.
Barka da dawowa, Agent Gofi.
116 ya dawo bakin aiki.
Ni samsam ma bani da wani zaɓi. Za a iya yin maganar aure sai yanda ka so, kuma za a iya yi cikin gaggawa. Hakan ma daidai ne. Yanzu wannan shi kaɗai nake da shi.
तुम ही तो मुझ में धड़के वो प्रेम हो। जिंदगी से ज्यादा मैंने तुमको है जिया, छलके छलके तुम जाम हो।
लब से ये जाम पी लेने दो, सांसों में सांसें भरने दो, जिंदगी गुजारे तुझ में ओ प्रिया। तूफान का अब न डर हमें, तुम प्रेम हो प्रिया। यूं साथ साथ रहना तुम मेरे, सुनो सुनो प्रिया।
Fassara Sima Record ce.
ना छोड़ कभी जाना तुम, यूं साथ मेरे चल सदा। ना रूठ कभी जाना तुम, ना एक पल होना जुदा। यूं साथ मेरे चल सदा, ना रूठ कभी जाना तुम।